Hukumar hana yaduwar cututtuka a Najeriya ta bayyana cewa akalla mutane 53 ne suka rasa rayukansu a sakamakon cutar kwalara da ake fama da ita yanzu haka a ƙasar, kuma jimilla mutane 2,000 ne suka kamu da wannan cuta. Hukumar ta NCDC ta ce cutar ta bazu zuwa akalla jihohi 31 na ƙasar, abin da ke nuna yadda cutar ke yaɗuwa cikin hanzari a Najeriya. Hukumomin kiwon lafiya dai na ci gaba da wayar da kan al'umma kan yadda za su kare kansu daga kamuwa da wannan cuta, ciki kuwa har da ƙoƙari wajen wanke hannayensu, sannan kuma su guji mu'amala da gurare ko kuma gurɓataccen ruwan sha. Kazalika sun shawarci mutane da su yi taka tsantsan kan irin cimakar da suke saya a kan tituna, musamman guraren da ba su da tsafta. Alamomin cutar dai kamar yadda aka sani sun haɗar da amai da gudawa, kasala, rashin cin abinci da sauransu. Babbar buƙatar jami'an lafiya ita ce idan ka ji waɗannan alamomi ka garzaya zuwa asibiti mafi kusa da kai cikin gaggawa. Fatan dai shine mu gudu tare mu tsira tare.